Majalisin da ɗan uwanmu kuma ɗaya daga cikin zakakuran malumanmu a wannan gari na Jalingo, a wannan jiha ta Taraba, Sheikh Abubakar Fallati, majalisinsa na karatun Riyadus Salihin. Kuma a yau ne zai sauke wannan littafi na Riyadus Salihin, insha Allah. Hadisai biyu ne kawai suka rage cikin hadisan wannan littafi da Imamun Nawawi Yahya ibn Sharaf, wanda ya rasu shekarar hijira 676 ya rubuta. Ya tara hadisi 896 cikin babi na wato adab, askar, tahdhib. Littafi ne da aka wallafa domin a shiryar da musulunci, musulmi ya zamanto kullum yana cikin laduban musulunci. Hadisai ne na wazuzzuka, na laduba, na kyautata ɗabi'a. Su ne Imamun Nawawi, wannan bawan Allah wanda yake wata aya ce gaskiyar lamari cikin ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki azurta wannan al'umma islamiyya da su. Shi Imamun Nawawi ba wai wasu shekaru ne da shi har haka ba. Gaba ɗaya rayuwarsa a duniya ba ta wuce shekara 45 ba. Ya yi talifi a mafi yawan fannoni na ilmin musulunci, ilmin hadisi, ilmin fiqhu, ilmin luga, nahawu, wane ne, ba abin da babu. Kuma kowane littafinsa ka sa a gaba kana karantawa za ka fahimci. Allah ya saka masa da alheri. Mutane suna ta yabo, ɗaliban ilmi da sauran ‘yan uwa sun fa'idanta da yawa da irin zalaka da fasaha da kuma zurfin ilmi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Saboda haka ya fa'idantar da yawa. Kuma yanzu ma ba tsayawa aka yi ba, insha Allah za a sa sabon littafi. To saboda haka ta hanyar nuna ba da kima haka, ya nemi cewa a wannan rana ta ƙarshe shi zai ja baki, shi zai ja mana hadisi. Da wane ne yake jan hadisin? Wala ba wanda yake ja, shi yake ja?
يانا كما ترون هذا القمر.
Na'am.
لا تضامون في رؤيته. متفق عليه.
Na'am.
وعن صهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ الحمد لله رب العالمين.
Na'am. Na ka ƙarasa gaba ɗaya?
نعم. نعم.
Bismillah. Alhamdulillah. Da ta ƙarasa magana.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال مؤلفه يحيى النووي غفر الله له: فرغت منه يوم الاثنين 14 شهر.
Abinda suke magana a kai kenan. Ya yi tattalinsa ga muminai a aljanna. Abinda Allah dama ya tattalinsa ga muminai a aljanna shine ni'ima, jin daɗi, samun duk abin da ake buƙata. Amma kun san ai komi ba wai komi yana sa fiko fiko a ciki. Hatta annabawa akwai shugabansu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku su ma ba ɗaya suke ba, akwai waɗanda suka zarce wasu. Akwai da Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabawa darajar su ba ɗaya ba. Wa muhaiminan alai. Shi Alƙur'ani bayan gaskatar da Attaura da Injila da sauran littattafai da suka gabata, kuma har yanzu Allah madaukakin sarki ya sanya shi a matsayin shine mai maganar ƙarshe, shine wato wanda yake jagora ga wa'innan littattafai. Duk abin da wani ya karanta cikin littattafan, sannan Alƙur'ani ya ce mana a'a, lamarin nan haka yake, to wajibi ne abin da Alƙur'ani ya ce haka ɗin nan, to haka yake. Abin da muka gani da ya saba Alƙur'anin wani kure ne, irin kuren da mutane suke yi ya faru da abin da aka ambata. Wannan shine gaskiyar lamari. Ai kun sani a wasu littattafan da suka gabata wanda suke hannun Ahlul Kitab ana rubuta cewa Azara ba shine mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka ne? Ana cewa abin nan Tara ko wani abu mai kama da wannan. Amma dai Allah madaukakin sarki a cikin Suratul An'am ya ce mahaifin Annabi Ibrahim Azara. To saboda haka yanzu na wanne ne za a ajiye, na wanne ne za a amfani da shi? Abinda Alkur'ani ya ambata, domin shine muhaiminun ala jami'ul kutub. Ba maganar littafin tarihi ba, hatta littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabawa su Attaura, su Injila da sauransu, muhaiminun ne alaihinna, balha kuma a ce wani littafi wanda yake ƙasa da waɗannan. To saboda haka aljanna ni'ima ce, ni'imomin nan dai da duk abin da kake buƙata, ma la aynun ra'at wala uznun sami'at qat. To amma duka ni'imomin ce ni'imar ganin Allah ido da ido, ido da ido. Wannan ganin nan lokacin da Annabi Musa ya tambayi Allah ya ce rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Tabbas ku a gidan aljanna za ku ga Ubangijinku iyanan, ido da ido. Idon nan da kuke ganin wata, gashi nan, ba kuna ganin wata ba? Kuma kowa ma kuna ganin sa. To haka za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hadha al-qamar, kamar yadda kuke ganin wannan wata. Kuma za ku ga wannan wata la tudamuna fi ru'yatihi, ay la tudarruna fi ru'yatihi, ba za a cutar da ku ba. Ganin gani ne na ni'ima, kuma kowa zai gani, ba zai ce yanzu sai an abin nan ba. Watakila wani bako aka yi ko shugaban ƙasa ko wani abu, ana ture-ture da sauransu, wani yana son ya ɗan gan shi, mai wani mai ƙarfi ya ture shi, duk babu wannan. Kowa zai gan shi hankalinsa a kwance, don ya ishi kowa irin dai farin wata. In ma ka ga ganin farin watan nan Lailatul Badar, daren 14 ko daren 13 ko daren 15 a nan masallaci bai maka ba, sai ka koma tsakiyar gidanka kai ta kallo da ga dama. An fahimta? Babu turen niyya, ba wani cutarwa. Wannan hadisi muttafaqun alai, wato Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi tarayya ko sun yi ittifaki wurin ruwaito wannan hadisi.
Hadisi na biyu shine hadisin sahabi Suhaib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan yan aljanna suka shiga aljanna, yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah mai yawan albarka da ɗaukaka sai ya ce, taban sun shiga aljanna suna nan suna jin daɗi, kowa yana ga kamar ɗan uwansa bai kai shi jin daɗi ba, kowa abin da yake so shi yake samu. Sun zama ƴan gida, sun saba da aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ce da su, turiduna shay'an uzidukum, ko kuna son wani abu da zan ƙara muku, wata ni'ima da kuke son ƙara muku? Fa yaquluna, sai su ce, alam tubayyad wujuhuna, alam tudkhilna aljannata wa tunajjina minan nar. Kowa ya samu abin da yake so, kowa ya samu abin da yake so. Shi yasa a wurin amsan suka ce, a alam tubayyad wujuhuna, ya Ubangiji, mai muke so kuma? Ashe ba a faranta mana fiskokinmu ba, mu fa yadda muke so a yanayin jikinmu hakan muke, a iya fahimtar mu an ƙure a daka kenan, babu wani abu kuma da muke buƙata. Alam tudkhilna aljanna, baka samu aljanna ba, me muke nema kuma? Wa tunajjina minan nar, a alam tunajjina minan nar, baka kuɓutar da mu daga wuta ba? Allah na sauraron su sai in sun gama bayanin su. Fayakshifu alhijaba fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazari ila rabbihim. Daga nan Allah madaukakin sarki sai kwaranye tsarin nan ko hijabin nan da yake, sai su ga Allah, sai su ga Allah gashi nan. Kusan lokacin da, kamar da ɗazun kan ishara, Annabi Musa yana magana da Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya bawa duniya labarin cewa yayi magana da Musa, maganan nan dai da ake yi da juna. Babban malakabin Annabi Musa kalimullah, mai yawan magana da Allah. Saboda haka Annabi Musa yana magana da Allah, kuma yana jin daɗin magana taɗi da Allah. Wata rana wannan daɗin sai ɗan masa yawa, ya ce, rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji na, ka nuna mini mana ɗan. To da yake a Sina ne, a zirin Sina nan ne Allah madaukakin sarki yake kiran Annabi Musa ya je su yi magana. A nan ne tun tashin farko, bayan ƙetarar da su daga tekun Maliya, Barul Ƙulzum ko Red Sea, Allah ya ce je abin nan tsibirin Sina, wannan tsibiri da ke tsakanin ƙahuna biyu ko abin nan gufa biyu ƙanana wadda domin shi Baharul Ƙulzum, tekun Maliya, ya taso daga tekun Indiya, yana ɗan girma kaɗan, yana da tekun Indiyan ya yi girma da yawa, ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya kilomita dubbai, ya je Masar. To ya je yana ƙarewa har ya je gufa biyu ɗan ƙanana haka. Ɗaya yana ƙasar Jordan, ana kiransa Al'aqaba. Sa'an nan ɗaya kuma ya tafi garin Suez, cikin Masar ne.
Kusa da tekun Mediterranean, abin da ake kira, Laraba suke ce masa Albaharul Abyad, wanda taba'an ƙasashen duniya sun yi ƙoƙari sun tona rami sun haɗa shi da tekun Mediterranean domin a samu sauƙin sufuri. To wannan jan gufanni biyu ɗin nan, ta nan ne Allah maɗaukin sarki ya ƙetarar da Annabi Musa da jama'arsa, ya halakar da Fir'auna shi kuma. To akwai zirin Sina, ziri ne mai albarka, duk da yake sahara ce ko kuma duwatsu. To shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya ce to Annabi Musa, unzur ila aljabal. Yanzu abin da zan ce maka shine dubi dutsen nan da kake kusa da shi, dubi dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ci gaba da kallon dutsen. In dutsen ya iya jurewa ya ci gaba da yadda yake, kamar yadda yake yanzu, to watakila za ka gani. Amma me ya faru? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka ko dakka wa kharra Musa sa'iqa. Allah madauki ne za a yi kuma a mance da komai ma yanzu ya zamanto ba wata ni'ima da ake gani fiye da wannan ni'ima na kallo. Shine Allah ya ce fa yakshiful hijab. Daga nan Allah madaukakin sarki zai koranye hijabi. Annabi ya ce fama utu shay'an ahabba ilaihim. Da ganin Allah sai ya zamanto kuma ba a taba ba su wani abu ba su ɗan aljanna, duk da abin da ke cikin aljanna ba a taba ba su wani abu ba minan nazari ila rabbihim, kamar samun damar ganin su ga ubangijinsu. To Allah ka sanya mu cikin wannan masu wannan ni'ima, masu samun wannan ni'ima. Akwai wasu ƴan bidi'a da suke musun cewa ƴan aljanna ba za su ga Allah ba. To amma dai mutane ne wanda suke mai da son zukatansu wani lokaci su ne alƙalansu ko jagororinsu game da abin da ya shafi ibadarsu. Wannan ko abin takaici ne. Wannan muka ce menene? Abin takaici ne. Domin Allah madaukakin sarki fa'alul lima yurid. Allah madaukakin sarki la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Abinda Allah ga dama yake yi. Ba wani abu da Allah zai ce haka abin yake sannan ka riƙa cewa don me, ko kuma ka riƙa shakkan ba zai kasance ba. Ai ka daga halittarka zaka duba. Daga halittarka, irin gabbai da ke cikin halittarka, da abubuwa miliyoyi nawa ne masu rai a cikin halittarka kai kanka. Kar ka ɗauka kai ba kowanne ne mu mai yana tafiya na abin nan ba. Akwai wasu abubuwa su kuma halittarsu, kai ne duniyarsu, ai kai baka sani ba. Su kuma kai ɗin nan kai ne duniyarsu. Suna nan a cikinka suke raye da wane ne, a haifi wasu ko a halicci wasu, wasu su ƙare su mutu, wasu su sake tasowa. Kai ɗin yadda kake cikin wata duniyar kake noma, ka je Kano, ka je ina ne, ka je Gombe, ka je Numan, ka je Yola, ka je Wukari, ka je mutum biyu, ka je ina ne. Su kuma kai ne duniyar su suke kai kawo. Kuma kai ba kai kai kanka ba. Kuma lokacin da aka ce lokacin ka ya tsaya, ba kai saka ƙetare ba. Ko da hankalinka ko ne zamanin suke karewa, government tambayi tsaffin shugabannin ƙasa. Wannan shine ba teku Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Musa ya ɗaga hannu ya bugi tekun ba. Yana ɗaga hannu ya bugi tekun, ya zamanto sai ga hanyoyi, wasu sun ce 12, kaddara ma ko da hanya ɗaya ce. Amma Allah ya sifanta gaɓɓen hanyoyin ka ce ka ɗaudil azim, kowane ɓangare kamar dutse ne. Kuma wannan gaskiya ne. Ruwan daskarewa yayi, ya zamanto kuna da zurfi. Zurfin teku yana iya kaiwa kilomita 100, yana iya kaiwa kilomita 50, yana iya kaiwa kilomita 30. Ya danganci wuri da wuri. Saboda haka duwatsu nawa ne tsawonsu ya kai kilomita 6 ma? Ai ba su da yawa.
Saboda haka yanzu teku ya fasu, an fidda hanya. Saboda haka duk ɓangarorin kaga sun zama to ruwan ya zama ya daskare. Akwai wasu fiskoki, wato fiskokin mutanen kirki a wannan rana, nadira, suna nan suna cikin haske, suna cikin wato annashuwa, abin sha'awa. Ila rabbiha nadira, kuma ai nadiratun ila rabbiha, nazara ilaihi, kaga wannan nazaru ne mai ta'addi da ila. Saboda haka yana nufin gani da Larabci, ba abun baya bukatan ai ta wani dogon abin nan bayani. Ila rabbiha nadira. Sannan kuma ya faɗa cikin hadis, wahayin sunna har yanzu, kamar da muke gani anan muka karanta cikin wannan hadisai. Amma da haka an samu wasu waɗanda suka kasa riko da Alƙur'ani 100%, suka kasa riko da sunnar Annabi 100%, suke ganin akwai wasu abubuwa da za su iya takewa su ce ba su amince da su ba, ko su sarraha ko ba su sarraha ba. Wayannan ko sun kansu asara. Daga cikinsu akwai Mu'tazila, akwai Khawarij, akwai waɗanda suka bi su akan irin wannan tunani, suna ganin cewa ‘yan aljanna ba za su taɓa ganin ubangijinsu ba. Wannan ba daidai ba ne. Da nassin hadisi da nassin Alƙur'ani, ganin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata. Idan wani zai tuna da wancan aya, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir, ba ta da alaka da ganin ido. Idrakin abu shine sanin abun ta kowane ɓangare. Shi ko kaga abu ai ba wai nuna ka gan shi ka san shi ko ta ina ba. Mu yanzu ba muna ganin juna ba? To mun sa abin da ke cikin jikunan mu ne? Kai kanka ma ai kana ganin kanka, amma ya kila in ba kai amfani da madubi ba za ka iya ganin tsakiyar bayanka ba. Kuma duk amfani da madubinka ba za ka ga abin da ke cikin cikinka ba, cikin ƙashinka da sauran abubuwa haka. Kuma dukkan technology dole a samu wasu abubuwa da za su ɓuya, ba za ka iya ganin su. Amma kuma kai kana ganin kanka. To Allah ya tabbatar da dugaduginmu akan riko da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ana ha maza ha mata. Ban sani ba, ka san kan da muku irin maganan magana isa wata magana jari ce. Sarki Nasiru da kuma sarkin aljanu. Sarki Nasiru ya fita farauta, aka ce aljanu sun kama shi, ya je fada sarki aljanu. Saboda haka sarki aljanu ya ce bari ya shiga irin nasa, ya hau dokinsa ya je fadansa. To bai san kan abun ba. Kuna su suke shari'a, aka yi shari'a, aka ce to wannan ya kamata yanke masa hukunci. Ya ce to waziri yana ga shekaru 300 ko za a yanke masa. To ban sani ba, Abu Huzaifa, ƙarfe nawa kuke tashi domin kar mu abin nan da shi ko shekara 1000? A'a, mutane hankalinsu ya tashi. Sarki falarci sarki ba. To madalla, to babu laifi. Wayannan su ne abin da za mu karanta na hadisin, su ne hadisan guda biyu, amma kuma za mu karanta duk maganarsa har ƙarshe. Daga nan kuma in akwai ɗan tambayoyi da sauransu, akwai wasu ɗan jawabai sai a yi insha Allah. To Imamun Nawawi da wannan hadisi na 1800 da nawa, wani babban birni ne har yanzu, har yau har gobe, a jihar Najin Dir'a, a nan kusa da tuddan Golan. Ba daga cikin garin da Isra'ila ta mamaye, amma yana kusa da tuddan Golan, tsakanin Golan, tsakaninsa da abin da ake kira Isra'ila yanzu ko ƙasar Palestine bai wuce kamar kilo 10 zuwa 11 ko 12 ba da nisa sosai. Saboda haka shi ɗan asalin garin ne. Dan aka haife shi, ya ɗan girma kaɗan, sannan ya dawo Damashq, babban birnin Siriya a yanzu, kuma headquarter musulunci. Kaɗan shekaru kaɗan ta sake dawowa Damashka, nan ta ɗauki shekaru da yawa sosai.
Duk littafansa kusan sun yi albarka sosai. Miliyoyi ne suke karanta su, suke fa'idantuwa da su, sawa'un a ƙasar Siriya, a ƙasar ta asali, ko sauran ƙasashen Larabawa, ko sauran ƙasashen Musulmai, ko sauran ƙasashen duniya. Don zai yi wahala da za a samu group ɗin Musulmi su karanta adab da ɗabi'u na shari'a da sauransu, a ce ba sa karanta Riyadus Salihin. Wannan yana da wahala sosai. Allah ya saka masa da alheri. To, Imamun Nawawi ya rufe wannan littafi da maganarsa da ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, innal ladhina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau, yahdihim rabbuhum bi imanihim, ay bi sababi imanihim, ubangijinsu wato zai shiryar da su saboda dalilin imani da suka yi, zai riƙa nuna musu hanyar ƙwarai, zai riƙa ƙarfafa musu addininsu da imaninsu saboda asalin imani da suka yi da kuma riko da abin da ya tabbata daga wa'innan wahayuka guda biyu. Allah ya ce tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im, wato zai zamanto suna da wadataccen ruwa a cikin jannatin na'im, aljannar ni'ima. Gidajen aljannar ni'ima akwai ƙorumma da suke gudana ko ta ina, duk dai wuri dai da za a ce mutum yana sha'awar irin wannan wuri, akwai ciyayi, akwai itatuwa, akwai ruwa mai tsafta da ke gudana, komai da komai akwai shi. Allah ya ce da'awahum fiha subhanakallahum, wato da'awarsu ko addu'arsu ko girmama Ubangiji da suke yi cikin aljannoni aka sa sanya cikin gidajen aljanna shine subhanaka Allahum, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu. Sannan wa tahiyyatuhum fiha, gaisuwarsu a cikin aljanna salam, shine salam, salam ko assalamu alaikum, don duka ɗaya ne. Dan aljanna mala'iku sukan ce salamun alaikum, su ma sukan faɗi haka, kuma sukan takaita da salam. An fahimci abin? A lokacin da mala'iku waɗanda aka turo domin su halakar da mutanen Annabi Lut, amma suka bi ta wurin Annabi Ibrahim, suka tarar da shi da matarsa, suka masa bushara. Ai da suka zo mai suka ce? Salam. Shi ma kuma ya ce salam. An fahimta? To wannan ɗaukar lafazi ɗaya, yawanci lafazi ɗaya ɗin na yawanci Yahudawa kusan sun fi amfani da shi har yau har gobe. Salam suke cewa ko shalom da harshen Hebrew, maimakon da mu Musulmi muke cewa assalamu alaikum, amma dai mun ce salam duk yayi shi ma ba wata matsala. Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwarsu su ɗan aljanna a cikin aljannan shine salam. Duk wanda ya ga wani zai ce salam, shi ma ya ce masa salam, aminci, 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 aminci. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Duk wani ƙarshen al'amari na yabon ubangijinsu, na addu'arsu, shine godiya ta tabbata ga Allah. Shi ma ka waɗannan ayoyi domin ya yi tabarruki da nuna cewa yanzu aikinsa ya ƙare. Shi ma menene ƙarshen aikinsa? Alhamdulillahi rabbil alamin. An gane? Bayan ya kawo wannan aya har yanzu sai ya ce alhamdulillahi alladhi hadana li haza. Godiya ta tabbata ga Allah nan da ya shiryar da mu zuwa ga wannan, wato ya bani ikon wallafa wannan littafi na Riyadus Salihin. Wa ma kunna linahtadiya. Duk da yanzu ya kawo shi a matsayin addu'a. Wato ba don Allah ya shiryar da mu ba, ba don Allah ya bani ƙarfin da juriya da fahimta, to da ban iya rubuta wannan littafi ba. Kuma daga nan ya yi wa annabinsa salati. Duk wannan haka ya kamata.
Duk aikin mumini ya zamanto farkonsa bismillahi da godewa Allah, ƙarshen sama ya zamanto me? Godewa Allah madaukakin sarki da yawa annabi salati. Shi yasa ya kawo as-salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyati kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan wata ruwaya ce daga cikin ruwayoyin as-salatul Ibrahimiyya. Qala muallifuhu Yahya an-Nawawi ko Yahya an-Nawawi, nasabta shi ga garin su Nawa, ana cewa Annawawi ko Annawawi, duka ɗaya ne a Larabci. Kamar kai ɗan Jalingo ne a ce ka nasarta kanka ka ce Aljalingowi ko Aljalingi, duk yayi. An fahimta? To da ya ce kala mu'allifu Yayan Nawawi, shi ya faɗa. A tsafin littattafai na shekarun baya can can masu littafi suna faɗin haka. In mutum ya yi magana ko yana son ya ba da wani ishtihadi ko wani ra'ayinsa game da maganganun da ya nakalto ko na malamai, yana iya cewa ƙultu, ko ya ce ya faɗi sunansa, ya ce wane ya ce, shi ɗin marubucin shi yake nufi. Yanzu kamar nan da ya ce ƙala mu'allifu Yayan Nawawi, shi ya faɗi hakan, ba wai wani ne ya gaya masa. Mai wallafa wannan littafin Yayan Nawawi, gafarallahu lahu, Allah masa gafara, ya ce faraktu minhu, na gama wannan aiki nawa na rubuta littafin Riyadus Salihin yawmal ithnaini, ranar Litinin, rabi'a ashara shahri Ramadana, 14n watan Ramadana, sanata 670 bi Damashq, wato shekara ta 70 da 600. In Hausa ne sai a ce shekara 670. An fahimta? To, kuma bi Damashka, ya ce a garin Damashka ya yi wannan rubutu, ya yi wannan talifi. Nan yana da kyau ɗaliban ilimi su koyi wani abu. Abu faɗan tarihi yana da kyau, don abin da muka gada kenan. Mu yawanci muna wasa da tarihi. Ko iyayenka da kakanninka ka ƙoƙarin ka rubuta. Na.
Alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki, sannan muna ƙara yi wa babban malaminmu godiya da ya sharrafa mu da halartar wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. To dama dai kamar da muka saba, idan an gama din akan karanta tambayoyi. Duk kuma abin da ya kamata a faɗa na ga malam ya gama yi mana bayani. Littafi dai Allah ya sa mu zo ƙarshen littafin a wannan majalisi. Fatanmu shine abubuwan da muka koya a cikin na tarbiyya, Allah sa mu dore a kai. Sannan kamar yadda shi malam ya sanar da mu, in Allah ya yarda daga mako mai zuwa za mu so. Na tambayi shugaban majalisin nan, ya ce nan sun yi oda a yau aka sako daga Kano. Na ga in Allah ya zuwa sati mai zuwa akwai na majalisi za a samu, amma yana da kyau kowa ya mallaki nasa nuska, saboda wani zubin za ka buƙaci ka yi ta'aliki a kai. Akramakallahu, akwai tambayoyi guda biyu rubutattu a nan wajen.
Na'am.
Tambaya ta farko, a cikin wannan babi da muka kammala yau, a cikin hadisan akwai inda aka yi bayanin cewa annabi ke cewa ni na san mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna, ya ba da sifofinsa da kuma irin kyautar da za a mishi. To shi a nan tambayar da yake yi, Ya ce a baya can cikin karatuttuka an bayanin cewa duk inda aka ambaci mutum mutlakan a nassoshin shari'a, yana ɗaukan maza da mata. To mai shiga aljanna na ƙarshe ɗinan da aka ce, tunda an kawo lafazin mutlaki ne, to ana nufin za a samu ɗaiɗaiku a cikin maza da mata duka ne, ko kuma dai ya abun yake?
To alhamdulillah, a gaskiya dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen mutum da zai shiga aljanna, akwai ƙarshen mutum da zai shiga aljanna, bai ce ko namiji ne ko mace ba. To amma yawanci idan ana bukatan mace a irin wannan yanayi, aka yi ƙoƙari a bambanta. Duk da aka yi shiru ɗin, yana iya game, yana iya zama namiji ko kuma ya zama mace. To amma dai tunda an bar shi a haka, ba a bayyanar da cewa macin ba ne, tunda ana bukatan mace, to sai a kawo abin da zai wani zamiri da zai mayyaze ta, to za a ɗauka dai ba macen ake nufi ba. Wannan kuma dai ai ba wata damuwa ba ce har yanzu, domin ko a halitta ba namiji aka fara halitta ba? An cutar da mace ne akan wannan? Ai babu wani abu. Dama yanzu mun riga mun gama cewa abin nan shi Allah fa'alun lima yurid, sannan la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kuma Allah madaukin sarki cikin hikimarsa shi a duk inda ya ajiye ka, to idan dai ya baka cikakken hankali, za ga cewa ai baka da matsala, ka riga ka gamsu da haka. Saboda haka ko da Allah ya yi duk cikin halitta ya yi su jinsi biyu biyu, kuma ma mutane haka ya yi mu maza da mata, kowa ya gamsu da irin matsayi da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Na'am.
Sai takarda ta biyu, akramakallah. Yana da tambayoyi guda biyu. Ya ce tambayarsa ta farko, yana so a yi bayani akan falalan salatu tasbih.
Salatu tasbih.
Na'am. Sai tambayarsa ta biyu kuma ya ce an ce cin abinci mai zafi yana rage imani, wannan magana ta inganta ne, akramakallah?
To, ala hal, abin da ya shafi salatu tasbih, hadisi ya inganta akan wannan, ko da yake akwai ɗan malamai wasu sun raunana hadisi, amma da yawa daga cikin masana ilimin hadisi sun riga sun inganta shi. Ashabu sunan da yawa daga cikin sun rawaito shi, Tirmidhi da sauransu. Sallah ne na musamman haka, kuma yana da falala kamar yadda ire-irensa, tunda ayyukan nafila na ibada ba kala ɗaya ba ne, kuma kowanne yana da falalarsa. Duk wanda mutum ya samu iko, kamar shi salar tasbih ɗin nan, an ce wanda ya samu iko ya yi, in ma kowace rana ne a cikin rayuwa ne, alhamdu dai gurgurdun da mutum ya samu. Da za a kaddara mutum bai yi ba, ko kuma wasu sallolin na falalan har yanzu waɗanda yake suna nan kala-kala da yawa. A cin abinci mai zafi yanzu ba zan To madalla, mun gode Allah. Madalla, kai ma Allah ya saka maka da alheri. Allah ya nuna mana mako mai zuwa ko? Na'am. To bismillah.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ta'ala, muna gode masa madaukakin Allah mai kowa mai komai, wanda ya nufe mu da halartar wannan khatma na ainihin littafin Riyadus Salihin da ɗan uwanmu kuma malaminmu jagora Imam Abubakar Imam Abbas ya gabatar na shekaru a wannan masallaci. Cikin wannan hadisai 896, babu shakka mafi karanci huɗu bisa biyar ɗinsu malam ne ya karantar, domin da wanda ya fara karantarwan shine Abu Ibrahim Malam Murtala Jos. Da lokaci zai kaura ya koma can, sai ya kamo hannun Malam Abubakar sai ya danka mana nan. Kuma alhamdulillah, Malam bai yin giyabi ba in ba abu ne da ya zama wanda ya fi ƙarfinsa ba. Duk sati zai zo. A sati a yi sau ɗaya ɗin nan dai aka ce zara ba ta barin dami. Ga shi ya kammala wannan littafi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji daga bakinsa, kuma Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya sa ya ci gaba kamar da yake da niyya wajen ɗora littafi na gaba, kuma ya ba mu himma mu kuma wajen tsayawa don mu amfana da abin da yake tare da shi na ni'ima na ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kowa Allah ya sanya masa albarka, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Dukkanin mu kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa. Duk abin da muke tsoro na sharri, Allah ya tsare mu. Allah ya ƙara mana fahimtar addini, ya ba mu ikon tsayawa a kai. Allah ya ji ga magabatan mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Insha Allah ba komai. Na sanarwa ne.
Na ƙara abin yayi yawa fa.
Za gabatar gobe idan Allah ya kai mu insha
Abin yayi yawa ga.